Yanzu misalin, alhamdulillah, ga chairman na CAN, ga shi muna tare da shi, ga Reverend muna tare, ga sauran wanda ba zan iya cewa wane ba kenan. Misali, shin ni wakilin Annabi Muhammadu ne, wakilan Annabi Isa ne, kuma kusancinmu da Annabi Isa ya fi kusancinmu da Annabi Musa, ba ɗaya ba ne, saboda ba Yahude ba daidai ke da Krista ba, ba haka ba ne. Christianity a zamanin manzo Allah sun zauna a masallacin manzo Allah, an yi mitin da su a masallacin manzo Allah. Masallaci shine na biyu ko shine na biyu bayan Baitul Haram, shine na biyu. To manzo Allah ya zauna da su a cikin masallacin, kuma an tattauna a wa in aka ce waye sai ce Kristan Najran, manzo Allah ya zama da su. To misali da suka yi aka yi wannan zaman, shin su suna musulunci ne? Me ya kawo fada a cikinmu? Ka ce son zuciya, ba babu ba, ayan samu son zuciya, amma babu dalili, saboda latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu. Me nassin Qur'ani da duk Allah yake magana ya faɗa mana, mu mun fi kusanci da su. Zalika bi anna minhum kisisina wa ruhban. Kaga rahibi kenan, fada shine rahibi ne, ma'ana su Allah ya yi su ne malamai da suna da wani irin tsari, suna tafiya ne akan tafakkuri na ruhi, ruhi a kansu suke. Lillazina amanu allazina qalu inna nasara, shine bi annan kisisina wa ruhban la yastakbirun. Abubuwan da yake faruwa, wallahi babu wani abin, duk abubuwan da yake faruwa, ni abin da na sani, kafuwan Izala ne ya watsa mu. Wannan shine kafuwan Izala, shine ya watsa mu, domin kafuwanta 12 ga watan 12 1987, 12 ga watan March, 12 ga watan March aka kafa Izala. Tunda aka kafa ta, aka kafa mana bala'i. 78.
Eh, a ka ce 1987.
Okay, I'm sorry, 1978. To wannan idan da Allah ya riga ya rubuta, kuma an riga an ga irin abubuwan da aka samu na barna, amma muna fatan Allah kar ya maimaita mana. Saboda ban san shugaban kan ko ya taba zuwa nan ba, na san ya je gidan marayu, amma zuwan sanan da bai taba zuwa. Sannan ranar muna tare da shi, muna dogon agogo, ya ce ya kai shekara 20 ko da uku baka zo gurin ba. Me dalili? Saboda waɗansu sufaha'ul ahlam, masu wawan tunani, da mu da su ɗin, mu ma akwai wawayen, su ma akwai wawayen a wajensu, duk iri ɗaya ne. Amma malaman ciki wanda suka san me ake nufi, ai wakilai ne na Annabi Muhammadu, su wakilai ne na Annabi Isa. Su haka haka muke tafiya. Kuma babu duk yanzu da na tashi zan je gidansa, da na ɓace, ai waɗansu ne suka zo, kuma ana cikin kaya na aka ɗauke ni aka kawo ni gidan. Na zo ma baya gidan, na zaune ina jiran sa a mota.
Ya ce yana zuwa yana wajen gona, yana zuwa ya zo ya sami muka shiga muka yi abubuwan da za mu yi. Yanzu da Allah wannan akwai nasara ko rashin nasara? Nasara ne. Menene hikiman ka kashe wani? Mai hikima? Wani addini ne ya ce maka manzala bai taba kashe mutum ko ɗaya ba a duniya? Mutum ɗaya ne kacal annabi Muhammad ya kashe shi a duniya. Manzala bai taba kashe mutum ɗaya da hannunsa ba, wallahi tallahi. Mutum ɗaya ne ya kashe shi, ma zuwa ya yi mata'adda cewa ya yi na ajiye doki na ina ba shi abinci, abincin dokuna guda biyu, in Allah ya yarda a kansa zan kashe ka. Ya ce kuma na sa takobi, na shirya, ina gyara takobin, na samar dafi, da shi zan kashe ka. Shi kuma maza Allah ce in sha Allah ne kuma da abin da ka shirya da shi zan kashe ka. Shine shi kadai kuma a yaƙin Uhudu, shine shi kadai manzo Allah ya kashe. Kai abin da musulunci ke nufi, abin da musulunci ke nufi shine duk abin da kowa zai yi addininsa, kai addini na Allah ne. Kowa akwai abin da Allah yake nufi da shi. Ranan bayan zuwan sarkin Kano da na je wajen da ni da wannan muka je fadan Bongo, sai ce mun, ni ya buga misali da ni, ya ce kai musulmi ne, na ce haka ne ranka da ni. Ya ce shi kuma krista ne, na ce haka ne. Sai ya ce kai ba haushe ne, na ce haka ne. Ya ce shi kuma birom ne, na ce haka ne. Ya ce Allah ya yi kuskure da ya yi mu haka? Ai ban gaya maka yadda muka yi ba, haka muka yi. Sarkin wasai, sarkin dangi, sarkin kanam duk suna kewaye. Ya ce Allah ya yi kuskure da aka yi ni birom, aka yi ka bahaushe, kana musulunci, ni na Christianity.
Ce cewa zai canza wani.
Waye da canza? Na yi maganan nan da Kwashi, mun yi maganan da ni da Kwashi, na tambaye shi, shin da aka yi wannan faɗan da aka yi, mutane nawa ne suka samu rinjaye, musulmai suka koma kirista, ko kuma mu kirista suka koma musulunci? Na ce iskanci ne kawai, iskanci ne, ba shi ne addini ba. Saboda haka addini na Allah ne, addini na Allah ne, Allah yana yin yadda yake so, kuma Allah ba zai canza ba, ko bai canza ba, ba zai canza ba, ko ba zai canza ba. Sai kana ganin kai ne musulmi, kana buge-buge, kana ganin kai ne dan aljanna, sai ka zo ciyaman ya zo ce zo shiga gindin inuwan nan. Allah kuwa, wallahi Allah, to waye isa yi wa Allah yadda ya ga dama? Shi ba isa a tambaye shi ba, la yusalu amma yafal wa hum yusalun. To Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, Annabi Ibrahim wani bai Yahudi ya zo wajensa yana neman abinci, sai bai bashi abincin ba, ya kore shi, ya ce tafi. Shi gana sai bai Yahudin ya haƙura sai ya tafi. Sai Allah ya wahayi wa Annabi Ibrahim, ya ce, ya Ibrahimu, ya ce wanda ba addinin ku ɗaya ba ya zo wajen ka ya roƙe ka ka bashi abinci ba ka bashi ba, wato ni na yi kuskure da na tun da na yi shi nake bashi abinci har zuwa yanzu, ni na yi kuskure. Sai Annabi Ibrahim ya fita neman shi, yana zuwa suka gamu, ya ce ya dawo ya zo ya karɓa abin da yake so. Ya ce sai ka gaya mun me ka gani, me ka gani tukunna.
Sai ya ce masa, ni ma na ga abin da ka ganin, yanzu in zo ne saboda an yi maka magana, to na yarda addininka Allah kake nufi, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Akwai abubuwa da yawa shi makarimul ahlak, ɗabi'a mai kyau. Ni ina talle na Annabi Muhammadu, shi yana talle Annabi Isa. In ka ga gwanjona ya fi kyau ka zo, in wanda ya ga gwanjansa ya fi kyau ya zo. Menene kasuwa ce duniya, kasuwa ne, a duniya ake gina lahira, a duniya ake gina lahira. To amma baka da makarimul akhlaq, baka da komai, ɗabi'ar annabin naka baka same shi ba, baka da tausayi a kai, shine kuma da wannan ne kake son ka yi rinjaye ta ina? Shine shi Ibrahim yake cewa lianna nabiy al-hashimi dahara ma gaza bale sadda udwan wa radda balala. Wannan duniya gabaki ɗaya an san, malamai sun san abin da ake nufi. Ko rashin kunya ya sa a yi shiru, a sa ido kawai wani ya yi ta abin da ya ga dama. Amma gaskiyar lamari mu muna zaune lafiya kuma muna son zaman lafiya. Eh, mu shi ne adabinmu. Eh, mu muna zaune lafiya, muna son zaman lafiya. Wallahi ko ina fada ya kira ni zan ji. Wallahi da daddare ne, da rana ne, in dai zai kira ni yana son gani na, wallahi zan je. Zan je. Saboda na san akwai aminci na fahimta. Kuma wallahi yanzu abu da ya same ni, na san zai zo wajena. Ni ma abu ya same shi zan je wajensa. To me ake nema? Mu'amala ake nema. Waye ya hana mu'amala? Da kafin Qur'ani ya ci gaba da sauka a Madina, sai da manzala ya rubuta dokoki 11 ne zama tsakanin Krista da Musulmai da Bayahudi, duk an rubuta. Wannan shine constitution ɗin farko kafin Qur'ani ya gama sauka, guda 11. Kar wani ya cuci wani, ba zan cuce ka ba, kai ma kar ka cuce ni. Ba zan haɗa baki a cuce ka ba, kai ma kar ka haɗa baki a cuce ni. Ba wannan duk ƙa'ida, kuma duk malami ya san wannan, sai dai in jahili ne. Sai dai in jahili ne. Don saboda haka ba wani abin da zan faɗa. Ina godiya da wannan hoɓɓasa na shugaba na kan da ya shigo masallacin mu, mu, kuma muna godiya matuƙa. Wallahi ba abin da zan iya cewa, kuma ba zan ce komai ba. Na san ya zo ne don zatin Allah, ya zo ne don zatin Allah, ya zo ne don soyayya, ya zo ne don kusanci. Wannan haka ne, kamar yadda duk komi namu za mu iya yi, mu mun yarda da su. In mutum bai yarda da su ba, ya mutu. Domin za mu yi mu'amala, za mu yi mu'amalan da ya cancanta. Kuma muna fatan Allah ba zai bar mu haka ba, kuma insha Allah duk abubuwan da muke kai za mu ɗinke Filato ta zamo daidai, albarka Annabi. Mun san wanda suke taɓa abubuwan da yake taɓo mana fitina, mun sani, mun sani. Kuma kun ga muna ƙoƙarin tsarewa, albarka Annabi, kuma za mu tsare, za mu tsare da addu'a don iyayenmu sun bar mana addu'a. Za mu yi mu'amala da su ba don kuɗi ba, saboda zatin Allah, don a zauna lafiya, kowa ya samu zaman lafiya. Wayancan kuma shigogo duk abin da za su yi su yi, amma mu kuma Allah zai isa mana, da mu da su Allah zai isa mana, kuma za a yi mana maganin su ɗaya bayan ɗaya, albarka Annabi Muhammad. Wannan shine asalin gaskiya, kuma shine abin da muke kai. Allah ya saka da alkhairi. Ranka dai ne, na yi farin ciki, ina ganin ya kamata za ka isan mana da abubuwan da ya cancanta, kai mana tafsiri.
To. Eh? Me kenan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na ɗaya, in kun gani haka, kun ga na zo zumunci ne. Na zo kuma mu ƙarfafa juna a tafiyarmu. Da duk tafiyarmu a nan duniyan muna so a ƙarshe shi mu samu aljanna. Shi yasa tunda kuma kuna azumi ya kai kwana 3 ba, sai mu ma Krista ta ɗariƙan Katolika muka shiga azumi. Kagan lokacin azumi lokacin ibada ne, lokacin neman tuba, lokacin zaman soyayya da juna da kuma mu fuskanci samaniya ko ko aljanna. So kagan in mutum yana son ka, sai kai ma ka so shi. In mutum da yana shaidi gaskiya, sai kai ma ka shaidi gaskiya. Kun gani ba inda ba zan iya taka ba, musamman inda Sheikh Haris suke. Ba inda ba zan iya je ba. Ina zumunci da shi, muna ma'amala da shi, muna ƙarfafa juna, muna ilimantar da juna, muna koyar juna game da addini. Kan da ya faɗa addinin Allah ne, shi yasa ba tilasta ciki. Kan da ya faɗa, na zo yana tafsiri ya maimaita abubuwa guda biyu da na zo na samu. Amma abubuwa guda biyu da ya faɗa nan muna da shi a Qur'ani, mu kuma muna da shi a Bible. Ya ce namba ɗaya, Allah bai kowa ya shiga gidan wuta ba. Ba nufin Allah ne mutum ya halaka ba. Sai dai kai zaɓin zaman rayuwanka ne zai kai ka ga halaka kai kaso. Amma Allah ne ya halarce mu don mu san shi, mu so shi, mu bi shi, mu kuma bauta mashi. So shi yasa ka gani a Krista ma a cikin littafin Yahaya Sura 6 ayoyi 38 zuwa 40 ya ce nufin wanda ya auko ne, wato Isa, ya ce nufin wanda ya aiko ne shine kada iyar ɗaya daga cikin waɗanda ya bani sai da in tashe su a ranar ƙarshe. Kaga a cikin littafin Bible kuma yayi shi Sheikh yayi magana game da nuna godiya wa Ubangiji Allah. Yace a Thessalonians chapter 5 sura 5 aya 8 zuwa kasa ce nufin Allah shine mu zama masu godiya. Yace a cikin duk abin da muka samu, yanayin muka samu kanmu, mu zama masu godiya babban albarka ne. Ka gani mu ta Isa mun san shi Ubangiji Allah maɗaukaki. Ko kuma a musulunci ta wurin koyarwar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kun san Ubangiji Allah, kun ji sakonin sa ciki. So bai kamata a ce yau ɗin nan a tashi a waye gari a gan cewa muna kiyaya da juna ba, babu. Kwanakin biyu da suka wuce mun zo na an taro matasa musulmi da Kirista gaba ɗaya. Abu da muke shi ne nace so na shine kowa ya rubuta sunan shi, kar ka ɗauka sunanka, sai ka ɗauko kowane suna da number, ka mai da ɗayan ko muslim ne ya zama amininka. Haka ne za a yi zaman tare. Amma bari in gaya maka Sheikh, muna sarauta. In ka ji kada kana jawabi, kana tafsiri, in mutumin da yana da sanin Allah kuma yana so bi gaskiya, zai so ya musulunta. Kuma ma'anar musulmi shine wanda yake bautawa Allah, ko ba haka ba? Amma zaka ji kalamai mummuna da yana kawo saguwa, yakan yana kawo kiyaya, sai a ce kai limami ne ka zo kada cusa ra'ayin mugunta wa mutane, bai da riba. Kuma in Allah ya so ya yarda a ranar tashin kiyama sai ka bayyana wannan mummunan ayyukan. Amma a kanmu ne mu shugabanni wanda muna tafiyar da mutane ba kan hanya daidai ba. Za ka yi hankuri na zai Sheikh Haris, na son ba sai daidai an ce malam ya ce yana tafsir malam ya ce ba, amma sai ka tambaye ka menene Qur'ani ya faɗa game da wa'annan abubuwa.
Mu ma Kirista dole mu tambaya menene Bible ya faɗa game da waɗansu ayyuka. Zai baka ansa filla-filla, ba zai kawo maka kiyaya ba, ba zai kawo maka kisa ba, ba zai kawo maka shigintaka ba ko mugun shiri ba da duk sauransu. Sai dai a gan ana zaman lafiya, ka bauta wa Ubangiji Allah, so da a ranar tashin kiyama ka samu aljanna. Shi yasa ka gani ni Katolika ne. Wani mutane sun gani da ce, "Ah, me ya kawo fada a masallaci, ko ya musulunta ne?" In zai samu ganin aljanna ta wurin musulunci, me zai hana ne zaman musulmi? Akwai wanda zai hana ne? So in zaka samu ganin aljanna ta wani zaman Krista, me zai hana? Kai na Allah ne ne? So ko kaka cusa ra'ayi ma Allah? Babu. So wani lokaci abubuwan da muka fuskanta na duniya ne. Kada mu yadda kuma duniya da shirin ta rinjaye mu, sai dai mu fuskance shi Ubangiji Allah. Shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ba mu dokoki da koyarwa. Shi ne ya kamata mu bi shi filla filla filla. Amma za a tashi washe gari sai ka ji wai sheikh ya ce, sheikh ne da shi ne Kur'ani? Ba sani ba. Sheikh Haris, kai ne Kur'ani? Ko ni fadar ni ne Bible? So abin da Kur'ani ta zartar da abin da Bible ta zartar shi ne za mu bi, ba wai sheikh ya faɗa ko fada ya faɗa ba. Amma mu shugabanni, mu ne ya kamata mu zama haske ga shauran mutane, mu zama model, abin da shi model, mu zama kamar darasi ga shauran jama'a. In an gan zama rayuwanka ya yi kyau, sai ka ga mutum ce, "Zan so in zama wane."
Gaskiya ne.
Ka ga yaron ka yi ilimi, za ta tambaya makaranta ina yake zuwa, za a ce mishi ai makarantar Hudu ne. Sai ka ga mutum ce, "Ai ni ma zan kai yaro na domin shi ma ya sami ilimi, ya sami koyarwa, ya sami tarbiyya mai kyau." So shi yasa ka ga addini kan na ji ku ce na Allah ne, kuma haka ne yake. Ba tilas a wani abu. Muna so mu riƙe juna, mu yi tafiya tare. In ka gan Krista, kaga ana kiran mu da Muslim da Christian da Jew, we are Abrahamic religion. Wato mu uku nan fa ba wata sabuwa, domin tushenmu ɗaya ne.
Gaskiya ne.
So shi yasa yau na zo ne domin wallahi tallahi tun da na zaman rayuwa na yau ne na zo na ce ma Sheikh Haris zan zo in ji tafsir. Abubuwa sun yi yawa da na zo tuntuni. Na tabbata shi fada na zama ya gamsu da tafsiri. Amma kada ka musulunta domin kasan. Amma Allah ce zaka musulunta, ani ba ruwa na. So, hadari ya zai, ina ga kan kun dube shi ya sa kunne yana jin tafsiri, kaga koyarwa na zahiri kenan. Amma za a gan wani yana sa zagi, za a kawo siyasa a cikin addini, ban san ko abin ya taso daga ina ba ne. Sai mu kawo sabuwa, o zan zabe wane domin shi Kirista, zan zabe wannan don musulmi ne. Na gode shi, Nura ne ko me? Ya ce in sai mu yi tunani abin zai kawo cin gaba, a gyara mana hanya, a yi asibitoci, sai mun ɗauka addinin Musa a guji. So, yara Sheikh, na gode da zarafi da ka bani na zo nan. Kuma Allah ya so ya da tunda na san wuri, in na san lokacin ka yi tafsiri, ma zan zo na. A kasa zan zo na. So da in ji koyarwa na ƙwarai, na hakika. Amma ba wani koyarwa nan ji, ina ji wani zagi yana tasowa. In ka ji zagi ma za ka ce, "Shin wannan mutumin musulmi ne kuwa? Ya san Allah?" Amma in ka ji mutane kamar su shi, akwai su da yawa. Mun yi wani meeting, ana tambaya ko su, suna yin zan fara rubuta su. A ko a Facebook, in ka ji waɗansu mutane sun fara bayani game da koyarwar addini da sako Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ka gan mutane sai ka ce, "A'a, to ina wa'annan waɗansu masu barar da koyarwa sun samu nasu a ina?"
Gaskiya ne.
Wannan shi ne son rai.
Gaskiya ne.
Amma kada ka yi son ranka ya kai mutane ga halaka.
Gaskiya ne.
Ka san a Krista a Bible ta ce in zaka sa ɗaya daga cikin wa'annan su halaka, ya fi maka ka ɗauka gungumen itace ka rata gungumen dutse ka rataye kanka, ka jefa kanka a cikin teku ka mutu don kada mutane su halaka. To akwai mutane da yawa ya kamata da sun halaka domin mu tsira. To ni na zo ne in shaida maka zumunci mu da kai, sannan kuma in gode ma musulmi lokacin addu'a ne, a yi addu'a ma kasa ta mu ta Najeriya.
Zauna mana, zauna, zauna, zauna. Zauna.
So
Zauna.
So shi yau na zo da kuma in ce azumin da kuke yi da addu'ar da kuke, Allah shi karɓa.
Amin.
A ƙarshen shi kuma ni na riga yanzu haka ana jira na wani wuri, dama na so in jira an gama sallah a yi mu da baki. So na san kuma kana kula da gajiyayu, banda wani abu da yawa, ina da buhun shinkafa sai a ɗan dafa ma yan gajiyayyun nan a shinkafa su buɗe baki da shi. Amma zan samu lokaci zan zo.
Amma dole fa su kashe ruwa. Allah na yi ma miyan kubewa.
Kai ba kuka ba?
Allah A kubewa.
So in mun tashi nan zan ce to mun gama addu'a, Allah shi karɓa, Allah sa a gama azumin lafiya, Allah ba mu zaman lafiya. Duk ciwo da yana damun mu a ta wani ɓangare Allah ya fitar mana da shi. Salin nan kuma duk inda muka samu kanmu kada mu manta cewa Allah ɗaya muke bautawa. Wassalam.
Mun gode.
Ya Rabbi
ذاتي وبصفاته وكلنا في سائر الحالات
ثبت قلوبنا على الإيمان وارجعنا لأمل الإنسان.
إلينا واسمنا الدين أدي حقوقنا وأد دينا وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة.
وجازي عن الجزاء الحسنة بالمصطفى الشفيع يوم المعشر خير الورى من قد أوتي بالكوثر.
عليه صلى ربنا وسلم.
وما جل خير لنا وما.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبقنا صراط وعلى إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Godiya Allah ya ba da gida.